Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake saurara da ku a daidai wannan lokaci. Yau ma kamar kullum, Abdul Kefi nake farin cikin sake saurara da ku a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa. Shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa shiri ne wanda ya fice wajen kawo sha'irai waɗanda suka yi fice da ma waɗanda suke ƙoƙarin tasowa daga gida da wajen jihar Nasarawa. A yau shirin ta yi babban bako, ina muku albashi da cewa yau fa dawa ta yi mai. Masu kallo, kada in cika ku da magana, kasancewa masu iya magana suna cewa waƙa a bakin mai tafi daɗi. Don haka bari in sada ku da babban bakon namu don ji daga gare shi. Ya sayyidi, barka da shigowa shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa.
Alhamdulillah, barkamu da saduwa.
A karo na biyu ina maka barka da zama akan wannan kujerar da babu mai zama a kai sai sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah.
Kamar yadda al'adar shirin ya tanada, za a gabatar da kanka a wurin masu kallo. Shin wane ne sunanka? Ina wane ne kai? Daga ina kuma ina kai makaranta, da ɗan wani abu kaɗan daga cikin rayuwanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallo da saurare, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sunana Alhaji Habib Dan Azumi Hikima. Shugaba na ƙungiyar Jama'atu Shu'ara Islam da Hussein Al-Anami ta jihar Niger.
Masha Allah.
Sannan kuma National Auditor na wannan ƙungiya na ƙasa.
Masha Allah.
Ni mutumin jihar Niger ne, cikin garin Minna. Na ne mahaifata, a nan aka haife ni, a nan na karatun firamare na, na karatun secondary na, na gama na je na legal education, dai abin da ya sauwaka.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Sannan na yi karatun addini, Qur'ani da sauran littattafai a hannun malamai na kuma iyayena. Dukkan malamai na abokan mahaifina ne.
Masha Allah.
A hannunsu ne karatu, kuma na samu ingantaccen ilimi yadda ya kamata.
To alhamdulillah rabbil alamin.
Eh, assalamu alaikum.
Masha Allah. Masu kallon mu, ko a iya haka na barko kun san cewa bakon namu na yau na musamman ne. Ya sayyadi, ya aka yi ka tsinci kanka a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko in ce menene ya baka sha'awa da ka zaɓi layin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zame maka abin yi a rayuwa?
To, wannan tasha mai albarka ta ɗauko magana da sai dai in yi a taƙaice.
Wannan gaskiya ne.
Saboda magana ce wata tana da tsayi. A harkan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki, wannan muƙaddari ne na Allah.
Sallallahu alaihi Alhamdulillah.
Saboda inda na faɗa muku sunana a cike, Muhammadu Habib Dan Azumi Hikima. To sunan mahaifina Sheikh Muhammad Dan Azumi Hikima. Wanda shi malami ne mai karantarwa kuma mai wa'azi. Yana musuluntar da arna tun zamaninsu.
Alhamdulillah.
Sannan shi ne babban malami a cikin garin Mina wanda aka fi sani kuma ya yi fice. Duk wanda yake da shekaru 70 zuwa sama ko kuma 50 zuwa sama ya san da haka. Shi ne babban malami, babban shehi a cikin garin Mina.
Ah, alhamdulillah.
Daɗin daɗawa, mawaƙin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan shi ina da wa wanda ba mahaifinmu ɗaya da shi ba, ubana ne kuma wana ne, ɗan uwan mahaifina yake da haihuwansa. Ana ce masa Sheikh Malam Lawali Hikima. Allah ya ƙara mashi lafiya.
Amin.
Shi yana nan a raye. Shi ne shugaba na ƙungiya masu yabon Annabi Ishiriniya wajen Rasulullahi la ya su.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Sama da shekara 50 shi ke shugabantar wannan ƙungiya har yanzu, kuma yana raye. To ta wannan dalili ya sa tun ina ƙarami, duk inda za a je harkan maulidi na ƙungiyar wajen masu ishiriniya, da ni ake zuwa. Ƙarƙashin jagorancin shugabanta na ƙasa, Sheikh Malam Bala Mai Yafe Kano, rahimahullah.
Amin hayyu ya qayyum.
A wana Malam Loli yana zuwa da ni wurin taron ishiriniya. A wannan sa'ilin idan an je, akan gabatar da ni in karanta waƙoƙi na yabon Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sannan waƙoƙin mahaifina da na haddace su nake yi. Kuma lokacin idan an kai ni, sai an ɗauki ni an ɗora ni akan tebur.
Tsohon magana.
Ba ƙaramin tsohon magana ba.
Gaskiya ne.
Don haka na tsinci kaina ne a cikin hakan yabon manzon Allah tun ina ɗan ƙarami.
To kenan kai ashe abun nan kawai za a iya cewa kai ɗan gado ne.
Gaskiya.
Kusan tasowa kai abun, kuma iyaye ma su ma wannan layin da suka bi.
Wallahi ba da alfahari ba, ni na gada ne.
Gaskiya ne.
Na gada ne, saboda ban fara waƙoƙina ba, ni da waƙoƙin mahaifina na fara yi.
Alhamdulillah.
Waɗanda na taso na tarar da su na fara amfani.
Ina jin su yanda ka san dai yaro ne, irin yaran mu yanzu ana suna sauraron waƙa suna haddacewa. To irin haka.
Gaskiya ne.
Sai zama na ɗauki wasu abubuwa in na je aka gabatar da ni, saboda in ina ƙasa ne na waje ma ba su gani na.
Wannan gaskiya ne.
To akan ɗora ni akan tebur ne, sai ni abin da zan yi sai a sauke ni.
Gaskiya. To wannan labarin mata ne ba buƙatan a ce tsawon shekara nawa aka yi ana wannan. A wanda da haka dai ba za mu kasa wannan tambayan ba. Yanzu kana ganin ka kai kaman kimanin shekara nawa a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To ni dai shekaru na a yanzu, ba tunan asiri ba, shekaru na 53.
Lallai an sha miya.
Ana kan sha.
Gaskiya ne.
Shekaru na 53. To kuma kaga ba zan iya ce maka daga tsawon shekara kaza na fara ba.
Gaskiya ne wannan.
In na faɗa na yi ƙarya.
A adadin wannan shekaru, ko in ce a nisan wannan tafiya da aka ɗauka zuwa yanzu, Sayyidi Habib yana ganin yayi kasidu sun kai kaman guda nawa?
Gaskiya ban sani ba.
Idan za mu ce Sayyidi ya mana kuɗin goro fa?
Ai ba zai yi ba.
To a cikin kasidu
Ko a goron ma. Akwai ai kashi gida gida ne ai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Ko matsayi matsayi ne goron. Bai yiwuwa ka ɗauko goron 1000 ka haɗa shi a naira 150.
Wannan gaskiya ne.
To don haka ba zai yiwu ba gaskiya.
Na'am. To a cikin ɗimbin kasidun da Malam Sayyidi Habibu ya yi, wace kasida ce ta fito da Sayyidi Habibu a idon duniya?
Allahu akbar. Allah ƙara na daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kasida ta Muradiya ita ce ta fito da ni duniya.
To ko Sayyidi Habibu zai rera mana wannan kasida saboda masu kallo su tabbatar da cewa eh, yau fa da Sayyidi Habibu ne suke tare.
Kasidar sunan album ɗin kenan Muradiya, amma waƙoƙi uku ne a ciki. Waƙa na farko ana yi mata taken Mahmudu Ɗahe Al-Mustapha na Sayyidul Wujudi, karɓi dukkan yabona. Bismillah sarki marashin aboki, aiki da mulki, Allahu ka tara sarki. Salati salami ga ɗahe imami Sayyidul muqami, ya Sayyidul muqami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baiti ɗaya kenan a cikin wannan waƙar Muhammadu Ɗahi. Sai waƙa ta biyu a cikin wannan album ɗin. Sayyidi Muhammadu Mujtaba, ceto ba za ka ƙi kai mana ba. Ya khaliƙin sarki masanin komai da kowa mai zamani, shi yake sako sabon sha'ani ba tare da ya shaida mana ba.
Sayyidi.
Ya sahibu sanadi Sayyidi Muhammadu Mujtaba, ceto. Wannan ita ce waƙa ta biyu a cikin wannan album. Sai waƙa ta ƙarshe da take da sunan album ɗin Muradiya. Ya Muhammadu Mujtaba, ya annabi ba zan barka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahi rabbu Ubangiji, na roƙi ka kai min agaji, dan zan yi yabo gun wanda jijiya da jini ba su bar shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan.
Masu kallon mu, ko a iya haka na barko kun san cewa yau bakon namu na musamman ne. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, don haka ku dakace mu, da zarar mun dawo shirin zai dora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Ya Sayyidi.
Agar makalla.
Babu bukatan ma ƙarin bayani. Na san cewa wannan waƙa taka na Sayyidi Muhammadu ya Mujtaba.
Mujtaba.
Daga ji, inda mutumin da ya rayu ne da kan shekara 20 baya zuwa yanzu, wanda kuma yake sauraron kasida, to tabbas ba ma ya bukatan san mai sharhi.
Ya san Gaskiya ne.
Kuma da yawa sun san wannan waƙa amma ba san ita. Ni kaina na daɗe ina jin wannan waƙar, amma ban taɓa haɗuwa da mai ita ba sai yanzu.
Allahu akbar. Ikon Allah.
Masha Allah. Masu magana suna cewa kusan kaman kai ne mutum na farko da ka fara yin album a cikin sha'irai da suke faɗin Najeriya. Gaskiya wannan magana yake?
To, haka ake cewa.
Kuma haka abin yake ba?
To a gaskiya Zan faɗi wannan magana ba da alfahari ba, cikin tsoron Allah da kuma godiya a gare shi.
To, alhamdulillah.
Ni ne sha'iri na farko da na fara yin bidiyo na yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sa shi a CD plate, a sa a kalla a television.
Alhamdulillah.
A Najeriya kaf. Ban ɗauke maka wani yare ba. In dai yabon annabi ne, To ni ne na fara yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya ne.
Ina ma Allah godiya da wannan tsari da ya ɗora mini.
Mu kan mutum muna tasowa, wannan waƙa ta Sayyidi Muhammad Mujtaban tabbas mun san ta, muna ganin bidiyo ɗinta tun muna tasowa.
To kuma abin da zai baka mamaki, ita wannan waƙar, album ɗin gaba ɗaya, ba wai ka san shi tsarin Allah yanda yake. Ba wai na rubuta waƙoƙin da nufin ni zan yi su ba ne. A'a, asalin waƙoƙin da na rubuta ba kaina na rubuta wa su ba. Akwai shi yasa na ce ban san adadin waƙoƙin da ni na rubuta ba, kamar yadda ka tambaye ni.
Kenan ya Sayyidi yana rubuta ma wasu mutanen ma na daban kasidu suna rerawa.
Ina yi.
Masha Allah.
Waɗannan waƙoƙi guda uku, wata makarantar Islamiyya ce. Sunan makarantar Hayatul Islam. Tana wata unguwa Bosso Amina. To malamin makarantar abokina ne. Sai ya ce in taimaka masa in rubuta wa ɗalibansa waƙa wanda za su yi ranar walima. Sai na zauna na rubuta musu waɗannan waƙoƙi guda uku. Ukun nan da ka ji, sai na rubuta musu, sai na bashi. Aka je aka ba yara ɗalibai suka yi cramming waƙa, da ranar da aka je studio aiki sai ake gagara. Ba su taɓa shiga studio.
Gaskiya ne.
Ashe Allah ne ya ce waƙar ta wuce da ita zan yi shuhura.
Kuma ita za ta nuna ka irin duniya.
Shine.
Wannan shine
To da abin ya gagara yiwuwa, sai ya kira ni. Da na je ce ga abin da ke faruwa, na ce to ai in har ba su iya ba, ni ba zan sa su iya ba.
Gaskiya ne.
To ka su yi haƙuri. To sai aka musanya ta Waƙoƙin sai aka musanya su da wata waƙa ɗaya.
da wata.
Sai na ba su. Sai ni na ajiye waɗannan waƙoƙin, daga baya sai na zo na yi su. Shine na yi bidiyon su. Ko da na yi audio, ban saki audiyon ba. Ko wani bawan Allah, Malam Sagir, Banufe ne. Duk da in aka ji an ce mutum daga Neja sai a ɗauka wai kowa Banufe ne a Neja. A ni Bahaushe ne.
To ka san wasa Bature yana cewa majority carry the vote.
Eh, a to ai su matan din ba majority ba ne.
Oh.
A ya haba. Mun za mu dace na ba su fi yawa ne. Ai ba zai yi ba ai.
Gaskiya ne.
To shi wannan Malam Sagir yana da studio. Da ya ji wannan audio sai ya neme ni ya ce duk Allah yanzu wannan audio za ta yi ma'ana. Shi ya bani shawaran a yi bidiyon.
Idan aka yi mata video kenan. Na'am.
To shine aka yi bidiyon waƙan nan, still audio da yana ɓoye. Bidiyon aka fara sakewa kafin audio ya fita. Da aka saki bidiyon a lokacin, ba zan manta ba, masu sari suna zuwa suna sayan wannan plate ɗin naira 250 ne.
Tun a baya kenan.
Suna sara 250 su sayar 300. Kaga ko 250 ɗin wayannan shekaru
Ba ƙananan kuɗi ba ne.
Ai kuɗi ne masu yawa.
Gaskiya kuɗi ne mai yawa.
To wannan shine dalili na yin wannan waƙa, sai ta zama ita ce ta ɗaga ni, ta zama sanadi na samun alkhairai a gare ni a rayuwa.
Sai ka ji a waƙan mu akwai sanadi. Dama sanadin Ka ji kenan wannan ko aka an ci albarkar mai gida.
Sahibu sanadi. To Masha an ci. Ana kan ci ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Ai ba gama ci ba.
Na'am. A cikin wannan lokaci, ko in ce a waɗannan adadin shekaru da ya sai ya kwashi nan yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda bai ma yi komai ba tukuna. Sallallahu alaihi wasallam.
Shin akwai wata nasara wanda Sayyidi Habib ya samu wanda kullum idan ya duba yana tuna cewa wannan nasarar na samu ne ta dalilin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko dai a'a?
Ai tunda na fara harkan ba sa'a ɗaya da ba nasara ba ce.
Alhamdulillah.
Gaskiya babu.
Alhamdulillah.
Nasarorin su ne, nasaran farko, duk wanda ya ji zai min addu'a.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Kaku ba wanda zai min addu'a da mummunan manufa.
Alhamdulillah. Gaskiya ne wannan.
Kaga ya zama kowace daƙiƙa ina da nasara a cikin harkan yabon Annabi.
Alhamdulillah. Wannan gaskiya ne.
Sai nasara ta biyu, Allah ya ƙara ma shehi lafiya. Wani bawan Allah ne a Minna, ana ce masa Shehu Muhammadu Isa Kutigi. Wasu suna mai laƙabi da Shehu Isa Makaniki. Wani malami ne masoyin Annabi na gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda duk sanda za mu haɗu, wallahi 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 saboda jin kunyarsa na daina zuwa gidan shi.
Allah sarki.
Ban taɓa zuwa gidan shi bai waiwaya ya lalaba ya ga me zai bani in tafi da shi.
Sanadin yabo.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Shi yasa sai na ƙaurace, bana zuwa gidan.
Ka san mutane Masu mutunci suna girmama yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun san abun ba na wasa ba.
kamar yadda ya kamata. Ya yi min wani furuci wata rana. Mun haɗu sai muka gaisa, sai ce Malam Habibu, kayi mun ƙaura kwana biyu. Na ce aka ai afuwa. Sai yana laluba aljihu. Na san zai bani kuɗi ne. Sai yana cewa mai yabon Annabi ai duk da ka gan shi yana bin ka bashi. Ai in dai mai yabon Annabi ne ka haɗu da shi yana bin ka bashi, ka biya shi. To irin wayannan abubuwan da yake yi sai suka sa ɗan ƙaurace mashi. To a kyauta da ya yi mini, an yi wani hawan maulidi, ba zan manta ba, zamanin mulkin Talba ne. Dr. Mu'azu Babangida Aliyu. Talba Mina yana kan gwamna lokacin mun yi hawan maulidi. Sai shi Talban ma, dokin da na yi hawan maulidin a lokacin, Talban shi ya bani dokin. Da doki da kayan doki da kwalliya da komai kyauta. To bayan an sauka maulidi, sai Shehu Isa ya kira ni, ya ce a kira ni. Na zo, akwai wata mashin irin jincen haka, amma wannan ba jincen ba ne, kamar A'a.
Suzuki ko amma
Ko jinsun ne suka sa mata ko Yawwa, sai ce a ɗauko mai makulli.
Eh, na gane irin wancan.
Aka ɗauko, sai miƙa makulli, ce ga mashin can na baka saboda Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a irin kyaututtuka dai na, to shine kyautan farko da na fara samu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na zo wata rana ina zaune, aka kira ni, Muktar Zakiru, abokin tafiya na.
Kogi.
Kogi. Zakiru Lafaza ko? Sai ya kira ni cewa mai gidana Alhaji Rajab ya ce ka shirya ka zo Lagos. Na ce to. Muka tafi Lagos, ya ce to za a bani, an bani kujera ne, zan je Kaula.
Ah, alhamdulillah.
Cikin watan azumi, satin farko na azumi muka je Kaula. Ya ba mu dala 1,000 a lokacin. Ya ɗebe mu mu 17. A lokacin ya ba mu guzurin dala 1,000 mu kenan. Shi Mutari, ai shi na gaban goshi ne. Sai dai kuma inda Mutarin yake burge ni, mutum ne mai biyayya.
Alhamdulillah.
Mutari Zakiru, Allah ya saka mashi da alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Mutari duk inda aka je bai shakka bai shayi. Ko a gaban wai yana faɗa, ya ce Malam Habibu mai gidana ne.
Wannan shine halacci.
In dai harkan yabon Annabi ne, to ban san kowa a matsayin mai gida ba, shine mai gida.
Sallallahu
So wannan abu da yake a koyaushe ina mashi addu'a.
Alhamdulillah, saka
Allah ya kai shi a matsayin da bai yi tsammani ba.
Amin ya hayyu ya Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya saka mashi da alkhairi. To shine sanadiyan haɗuwa da Rajab. Rajab ya bani kujeran Kaulaha. Aka mana kuɗin jirgi zuwa da dawowa. Aka ba mu guziri da muka je Kaulaha, aka sauke mu a hotel. Sahur ɗinmu da buɗe baki duka a hotel ya biya mana. Har tsawon watan azumin na tsawon wa'innan kwanaki. Ana jibi sallah muka baro Dakar muka dawo Najeriya. So sai a kyauta ta uku, haji.
Alhamdulillah. An ziyarci ma'aiki kenan.
An ziyarci ma'aiki.
To,
Amma hajin da na yi, sannan za mu tafi Dakar ɗin Kaulaha, muna Lagos kafin mu tashi, abin ya zo ne double. Sai aka kira ni a waya. Wanda ya kira ni ban san shi ba. Sai yana tambaya na, kai ne Habibu? Na ce ni ne Habibu. Ya ce to kana magana da Cece. Sai na ce ikon Allah, ban gane shi ba. Sai ce to suna na Abdul Malik, ba kai ne kai waƙan Muradiya ɗin nan ba, ya Muhammadu Musa ba? Na ce ni ne. Sai ce amma waƙan yayi kyau, hala a maka kai waƙan. Ka san harami na sa.
Eh, kuma bayan ka ana nuna zancen Ka'aba.
Ka'aba.
Haka ne, tabbas.
Na san ya sani, mutum ne mai barkwanci. Kuma ba nufe ne. Dan siyasa ne. Abdulmalik Cece, kila kuna jin sunan shi.
Gaskiya ne.
Dan siyasa ne, babban dan siyasa ne. Kaman ko sanata ya taɓa yi ko minista ne ma. Ina tunanin kaman sanata ne a tunanina. To bawan Allah nan sai ya ce yana min tambayoyi irin dai wasa da dariya. To a cikin tambayin shi ya ce me cikakken sunanka ne? Na gaya mai Habibu Dan Azumi Hikima. Kana da mata ko kai goro ne? Nace ina da mata. Ya sunan matanka? Na gaya mashi. Ikon Allah, amma dai baka da haihuwa. Na ce ina da haihuwa. Ya sunan babban ɗanka? Na ce wani. Ashe duk lokacin nan fom yake cikawa na haji.
Kai?
Wallahi ya mun tambayoyi cikin dabara da siyasa. Ina dan siyasa ne.
Gaskiya ne.
Ina ta bashi bayanai a kaina. Sai da ya gama cika fom sai ce to sunana Alhaji Abdulrahim, Alhaji Abdulmalik Cece. Kuma ni Amina nake, ina mai tumbi wanda yake kenan. Yace saboda haka yanda kai aikin nan na gani da harami jikinka, na san ba a haramin kai ba. Ban ya bani sha'awa, To na baka kujera, zaka je ka ziyarci manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Je ka ga ɗakin Kaaba.
Alhamdulillah. Gaskiya rayuwa ta albarka.
Wallahi akar maka Allah.
Alhamdulillah.
A kwance nake, ina kan gado a hotel. Da na ji magana sai na tashi.
Ba dole ba?
Billahi allazi hawa yake fita a ido na, waya na kunni na, ban na kasa magana.
Allahu akbar.
Zuwa wasu 'yan lokuta. Sai da na dawo tukun. Sai na ce hello. Sai na ashe wayan ma ta katse ma, ni ban sani ba. Ya yanke waya.
Ayya.
To haka na kwana ina tunanin abin har muka je Kaulahan nan. Ina tun daga lokacin cikin daren nake kiran wayan shi.
Kenan a lokacin kana ma hanyar zuwa Kaula ne?
Zan je Kaulahan ne.
Wannan kuma sake tafiya.
Wannan ya sauka.
Gaskiya alhamdulillah.
Har na je na dawo ban samu wayan shi ba. Har aka gama wannan azumin. Sai bayan da na dawo sai na nemi wanda ya je kai mashi labari na. To ya haƙuri, magana tana dan Wanda ya kai mashi labari na shi kuma Allah ya gafarta mai, kwanan nan ya rasu.
A kar ka da mu. Allahu akbar.
Dan Ghana ne, sunan shi Adamu. Amma ana ce masa Adema.
Na'am. Ayya.
Tela ne a unguwarmu yake ɗinki.
Da ji kansa da rahama.
Amin saboda Annabi. Shi kuma Ademan nan shine telan Alhaji Abdul Malik. Abin da ya sa Abdul Malik ya san ya samu namba ta. Wata rana ya je gidan Abdul Malik, ya je kai mashi ɗinki, na gaya maka cikin azumi muka je Kaulaha. To ɗinkin sallah da ya yi ma iyalin gidan shi. To ya kwashi kayan ya je ya kai ma Alhaji. Sai ya same shi a falo a zaune yana kallon Muradiya video CD. Sai ce, "Ah, Alhaji manya, kai ma kana kallon ɗan anguwanmu ne?"
To.
Sai ce, "Ah." Sai tashi zan sai ce, "Ka san wannan?" Sai ce, "Na san shi mana, ga gidansu, ga shagona." Sai ce, "Ina neman shi, ka kawo min shi." Ya ce, "Zan kawo mashi." Suka abin da za ka yi, za su yi, suka ya wuce. Washe gari da ya je gida sai aka ce mishi ai bana nan.
Ya yi tafiya.
Sai ce a ban lamban waya. Sai a shi lamban waya ta.
Sai kai mai.
Sai je kai. To bayan mun gama wannan maganganu da shi, sai ya kira Adema. Sai ya ce a je a nema mashi passport ɗina. Ƙani na photographer ne. Da aka je aka mai magana, sai ya wanke photocopy, ya wanke passport guda 20, sai bayar aka kai da su aka yi wannan form ɗin nawa, aka je aka yi mun visa, aka yi duk abin da za a yi. Ya zama jira ake yi in dawo a ya handle mun duk abin da ya kamata. Saboda na gode ma Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya mun gata.
Alhamdulillah.
Na yi hajjin gata.
Alhamdulillah. Gaskiya rayuwa ta albarka.
Na yi hajjin gata ta Abuja na tashi, da zan tashi ya zo ya sallame ni. Muna airport. Mu ne farkon zuwa airport. Hajj camp ban san shi ba. Saboda ba mu je ba. Ba mu je Hajj camp ba. Direct daga Pilgrim Board na Abuja ɗiban mu aka yi aka wuce da mu airport. Saboda tafiyar ta manya ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Ya zo ya sallame ni, ya bani $200.
A wancan lokacin kenan.
Eh, a wancan lokacin kenan. Da muka tafi kuma Allah ya haɗa mu da shi mai gida Alhaji Abubakar Rajab da kina. Muka haɗu da shi a can Saudiya, ya mana kyautan kuɗaɗe. Duk sanda za mu haɗu da shi ba za mu rabu ba sai ya ɗauko kuɗi ya bani.
Gaskiya ya ba Annabi ta yi rana.
Ta yi rana.
Alhamdulillah.
Tana kan yi.
Alhamdulillah.
Dukkan su Allah ya saka musu da
Amin ya hayya kai. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirin tamu take kasancewa da Sayyidi Habib. Za mu je hutun rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya Sayyidi.
Akar makalla.
Kamar yadda masu magana suke cewa kowace nasara tana tare da ƙalubale. Ban sani ba, shin ya Sayyidi ya taɓa samun ƙalubale a dalilin wannan yabo da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma dai a'a babu?
Kalubale. Ban san guda nawa aka samu ba.
Ya salam.
Ai dama in ka riƙe Annabi Muhammad, kai ma ka san zaka ɗauki ƙalubale.
Wannan gaskiya ne.
Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare da kafiran Makka. Ba danginsa ba ne? Amma suka kore shi, suka kyare shi. Allah ya mai umarni ya bar Makkan ya koma Madina. Tsatson mahaifiyar shi. Ai ƙalubale inda ka riƙe Annabi ya ka same shi.
Wannan gaskiya ne.
Baka isa ba wallahi.
Ba a cin zuma sai an share bin jiba.
Ka ji magana. Na samu ƙalubale.
Alhamdulillah.
Akwai wani malami, wai malami. A Da ya shigo jihar Niger, cikin garin Minna, yana zagin bayin Allah.
Ya salam, subhanallah.
Dan Izala ne. Yana Abubakar Giro. Yana zagin bayin Allah, ya mutu. Amma a san da yake rayu. Da sai zama masallacin da yake zuwa yana wa'azi, hasumiyan masallacin, speakan su, direction na gidan mu speakan yake kallo.
A a a a. Duk abin da ake faɗa kana sauraro.
Ko kwance nake na kulle ƙofa ina bacci, sai na tashi. Saboda cin mutuncin yana yin yawa.
Subhanallah.
Ya kira Shehu Ibrahim, ya kira Shehu Tijjani, ya kira Shehu Sidi Abdulkadir Jilani da duk wani waliyi da ka sani. In har ya san shi kuma ya san tafiyar sufa yake yi, to sai ya zage shi.
Subhanallah.
To kuma sai ya zama ka san Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim sun nuna mana zaman lafiya da haƙuri da biyayya.
Wannan gaskiya ne. Tabbas, wannan shine tafiyan ɗariƙan sufai.
Shi ne. Sai zama malamanmu kuma mu wasu ɗora maka wannan turba, sai suka yi shiru saboda ba sa son fitina.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya hayya.
Ba su koya mana fitina ba. Mu kuma sai muka bi ra'ayinsu da irin tarbiyyar da suke mana, ba ma yin fitina. To amma da na ji abin ya dame ni, na ce to ba zan sanar da kowa ga abin da zan yi ba. Duk mutumin da ya zama dan halak, ba a zagin ubansa a gaban shi, sai ya jira sai uban ya ce rama mun.
Sai ya tanka.
In ma uban bai so, ka ɗauki mataki. Idan ka gama sai ya maka faɗa.
Tabbas.
Ga wannan ne kenan. Yanzu ya zage zagen shi ya gama. To, ni kuma da na tashi, studio nan a gida yake. Da zaran abin ya motsa ni, sai in tashi in je in buɗe studio shiga. Shine na yi wata waƙa da na yi raddi zuwa gare shi. Wawa sha sha sha, dan banzan asha, mu mun san ba za ya ga ceton manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. To wannan waƙa ma ce kai ne kai ta?
Ni na yi ta. Ya wawa sha sha sha, sai a ce Giro dan banzan asha Giro, mu mun san ba za ya ga ceton manzan Allah ba, Giro.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaji wannan waƙa da na yi ta haifar mini da ƙalubale. Saboda an zuba jami'an tsaro na farin kaya su neme ni ko a raye ko a mace.
Ana neman To fa.
Wallahi. Akwai wani jami'in tsaro a lokacin, ba sai na kama suna ba. A lokacin shi ne shugabansu. Ya ba da cigiya na duk inda aka gani, ko gawa ta ce a ɗauka a kawo masa.
A kawo masa. Lallai al'amarin ya girma.
To dan ƙarin godiya ga Allah da halin rayyabin Annabi ta yi min.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda na yi waƙan nan, sai abin ya zama lazimin duk inda aka yi wazifa, duk wata mai zawiya ta Tijjanawa, idan aka yi wazifa sai sun karanta min hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 nawa ne wannan.
Sai an sa ka a cikin addu'a. Eh mana.
Ko na kwana ɗaya ne ya yashe ni.
Gaskiya.
Bare an yi sama da wata, fiye da watanni. Kaga wannan ya zama min kariya a rayuwa. Duk inda suka je nema na, an tambaya sai a ce yanzu na bar wurin. Ko kuma ina zuwa sai a ce yanzu ko suka zo neman ka.
Eh mana.
Hakan muka dinga saɓani da su. Suna can, ina can.
Eh mana.
Ni ina dama, su su hagu.
Gaske.
In na gaba, su sai su baya.
Eh mana.
To haka muka rinka samun saɓani da su. Allah bai yarda sun kama ni ba.
Ha magana talafa.
Wallahi sai da magana ta kai ga gwamna, shi Talba ɗin dai ya shiga cikin magana.
Kai. Lalle magana ya girma.
Magana ya je gidan gwamnati, aka kira mu da mu da commissioner religion affairs. Aka kai magana wurin shi da su malaman yan Izala da mu malaman mu na yan ɗariƙa. Aka je aka yi zama a religion affairs, commissioner da perm sec. Muka zauna da malaman mu da ni, amma saboda rashin adalci irin nasu, shi ai ba a kira malamin ba. Kuma ya kamata za a yi zama irin wannan a ce ga wanda ake tuhuma, ga mai tuhuma.
Eh, gaskiya ne wannan. Saboda abu ya samu ya bala.
Yawa, to sai zama ni kadai aka kai. Aka yi zaman. Ina so ka fahimci, kai ne da aka yi, ba wai sun kamo ni an kai ni ba ne ba. A'a, shugabanninmu ne suka ce in zo.
Aka gayyace ka.
Musamman aka turo moto aka ɗauke ni.
Eh mana.
An yi rikici a Mina da aka ji ba a ɗuriya ta ba. Saboda an sanar da ni yadda suke da informers, ni ma ina da su. Tun da abin ya faɗaɗa, sai zama ana sani duk wani motsi, sai a kira na cewa abu kaza da kaza da kaza. Sai da kar ka je wuri kaza, kar ka je wuri kaza. Kaga duk wannan cikin taimakon manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hasbunallahu ce take aiki.
Gaskiya ne.
Da ba za ta yi aiki ba, Allah ba zai bani wannan kariyar ba.
Wannan gaskiya ne.
To abin da ke faruwa kenan. To muka je muka zauna, aka yi iya maganganun da aka yi, sai ya zama ba su yi nasara ba.
Lalle an sha fama. Alhamdulillah.
Muna da wani baba, Alƙali Aminu Awal. Ritaya alƙali ne, abokin babana ne. Wannan bawan Allah ya taka rawan gani a cikin wannan magana da ke baka labari.
To alhamdulillah.
Ba shi kadai ba, akwai Salisu Mai Dala'ilu da dai wasu mutane masu yawa. Su Shehu Isa nan da na baka labari, Shehu Isa Kutigi da sauransu. To a nan ne shi alƙali ya ce masu, aka yi finalizing magana saboda kan tsawaita, cewa idan ana son zaman ya yi kyau, to a kawo Abubakar Giro. Sai mu ma mu kawo Malam Habibu Hikima. Sai ya zo ya zauna. Sai Giro ma ya zo ya zauna. Tambayan da muke so a yi ma Habibu Hikima, me yasa ka yi waƙa ka zagi shi?
Ka ji adalci kenan.
Sai ya bada dalilin waƙan. Ya ce amma in aka zo za a yi haka, za mu kawo kayan sauti a ajiye, a ɗauko abin sawa, a kawo shi wannan ƙasar da ake zargi ya zagi malam, sai a saka. A wurin za a ji dalilin zagi.
Gaskiya ne.
Kalman da malam ya faɗa ya sa shi Habibu ya mai da martani, a ina malam ya gani? A tafsirin da yake kiran suna yana zagi, a ina ya gani a tafsiri? Matukar ko babu a cikin Qur'ani ko hadisi da yake karantowa, to ba a ga dalilin da zai sa dan shi ma ya mai da martani a ce za a ɗauki mataki a kan shi.
Wannan shine gaskiyar magana.
Sai aka ce to za a bar wannan zama sai idan Allah ya kai mu bayan sallah za a zo a yi wannan zaman.
Bayan sallan ta yi?
Har yau ba ta yi ba. Har yau bayan sallah.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda hirar tamu take tafiya da Sayyidi Habib. Za mu je hutun rabin lokaci, ko dakace mu, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya Sayyidi.
Eh, aka nawa kallon.
Lalle an sha artabo.
Ka yi haƙuri.
Na yi.
'Yan second. A cikin 2011 ya zo yi wannan zage-zagen. A cikin 2011 na maimai da martani.
Eh mana. Dama ka san an ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe.
Akan daki ƙarfe.
Eh, idan aka bari ta wuce kuma abin ba zai tasiri ba.
To ba a tashi ɗaukar mataki ba sai 2012. 2012 sai aka ɗauki lokacin waƙa ta shekara ɗaya ma.
Ne lokacin ta gama circulate.
Ta bi duniya.
Duk inda ya kamata je ta.
To sai abin yana musu zafi, yadda suke jin ko ina ana jin waƙa.
Ana sauraron ta.
To shine ya kawo ɗaukan mataki. A wurinsu akwai wani da ya kirarin cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki. Duk inda aka ji an sa waƙan ana ji, a sa doka a kama wanda ya sa waƙan nan yana ji. A yi doka a waƙan.
Lalle abin ya yi musu zafi.
Ba ƙaramin zafi ba. To da suka yi magana suka gama, sai ni ma ɗaga mace, ni ma a yi min alfarma zan yi magana. Aka ce maka ce to ina neman alfarma. Akwai hadisin Annabi da yake cewa idan aka maka abu karama, ka yi haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka yi maka abu ka yi haƙuri. Amma in ba za ka yi haƙuri ba, to karama gwargwadon abin da aka yi maka.
Karama.
Aka ce eh, sai malami ce to ai in ma ramawa ne, ni na rama wuce abin da aka yi min. Na ce a gaskiya a kashi 10 ban yi kashi 1 ba. Ina so a tattaro karatuttukan da shi wannan bawan Allah ya yi, a lissafa irin zagin da ya yi ma waliyai. A ji zagi kala nawa ya yi. Ni guda ɗaya na yi fa. Kowane kaset idan zan saurara mai da martani, to za a yi yaƙi.
Aka ɗin taka zazzafa ce.
To ai shi ma da tashi ya zo.
Ɗaya makin nan fa.
A gar makallahu. Wannan shine abin da ya faru. Yawwa.
Ya Sayyidi.
A gar makalla.
Salon muryanka yana kama da muryan Sharif Rabiu Usman Baba. Ban sani ba ko Sayyidi Habib yana da alaƙa da Rabi'u Usman Baba ne ko kuma dai ya al'amarin yake.
Alaƙa ta da Sharif Rabiu Usman Baba, Allah ya ƙara mashi yadda.
Amin ya hayya qayyum.
Shine alaƙa ta yawan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sharif Rabi'u Usman Baba uban gidana ne. Sosai. Kuma lokacin da ya kafa Shu'ara'u, saboda ba magana kafa Shu'ara'u ake yi ba. Misali, da ya kafa Shu'ara'u ya nemo izini ne a wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan sai da ya je har gaban Annabi ya zauna a Rauda, ya na filfilinsa ya gama, ya kai wa Annabi kuka. Ina so mu assasa tafiya ta yabon Annabi.
Kasantuwar wasu abubuwa sun faru a bayar, ba sai na faɗa ba, a can Kano tsakanin shi da ƙungiyoyi masu yabo wanda yana ciki. To, bajewar ƙungiya da kasuwa, sai ya koma wurin manzon Allah ya je nemi izini. Ya kuma nemi manzon Allah ya bashi dama. Idan har annabi ya yarda tafiyar nan za ta yiwu, zai yi kyau, kuma jama'a zai tafiyar da su tsakanin shi da Allah, to ya yiwu kawai. Ya ga abin ya yiwu. Idan har ba alkhairi ba ne, to ma'aiki ya canja mashi ra'ayi. Sai zama kuma shu'ara'u yanzu ne ma da ya zama yayi intiƙali ake shiga shu'ara'u. Kaga ya yiwu kenan.
Ta ji manya.
Kuma ya ce wa manzon Allah, annabi ya amince ya zaɓan mashi mutane waɗanda zai tafiya da su a cikin tafiyan. To kaga, shukuran bila faharan, zan iya bugun ƙirji da alfahari cewa ni na zama ɗaya daga cikin sabiquna al-awwaluna na Sharif Rabiu Usman Baba.
Alhamdulillah.
Saboda da mu aka buɗe shu'ara'u, mu ne muka kewaye Najeriya.
Masha Allah.
Da kuɗinmu muke zuba mai a mota, muke ciyar da kanmu a tafiyar, da lafiyarmu da lokutanmu.
Allah saka da alkhairi.
Muka yi amfani muka haɗa kuɗi aka buga fom na shu'ara'u, muka bi jiha jiha muna tallata shu'ara'u. Shine jagoranmu. Mun yi zaman shu'ara'u a matsayin zaman zawiya ne, samina wa rana. Shehinmu ne shi, duk abin da ya faɗa ko ba haka ba ne, mu mun yadda haka ne, saboda ba zai gaya mana abin da ba haka ba ne, A matsayin shi na jika manzon Allah.
Wannan daidai ne. Sallallahu alaihi wasallam.
To, wannan ita ce tafiyar da muke.
To, Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya ji shi da rahama, Allah kuma ya sa yana tare da
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ma tare da kakan shi Allah ya.
Alhamdulillah. To, a daidai wannan gaban, menene yasa ake yawan samun saɓani tsakanin sha'irai? Me yasa kai a naka tunanin me yake haifar da haka?
Akwai abubuwa da suke haifar da haka, ba ɗaya ba. Na farko, rashin ladabi.
Na yarda da wannan.
Shine ɗaya na farko kenan. Duk wani abu da za a kawo maka bayan wannan ne.
Wannan gaskiya ne.
Rashin ladabi. Mu da ba mu yi ma Sharifi ladabi ba, za ku san mu?
Ina da ba kawo wannan stage ɗin da ake ba.
Alhamdulillah.
Wannan gaskiya ne.
To, rashin ladabi shine farko a tsakanin shugabanni. Na biyu, neman girma, suna, shugabanci. Neman girma, neman suna, neman shugabanci, son shugabanci.
Gaskiya ne.
Eh, wannan abu ne guda ɗaya mai harshen damo. Abu uku ya riƙe.
Tabbas.
To, suna ɗaya daga cikin abin da ke kawo saɓani.
Na yarda da wannan ma.
Na uku, son duniya.
Wannan gaskiya ne.
Neman kuɗi. Da sha'iranmu na yanzu da suke ake gayyatan su, suna yanka kuɗin gayyata 500,000, 300,000, a wani ma kaje ya ce 700,000 za a bashi, ya taso daga inda yake zuwa inda za a gayyace shi. Da irin haka muke yi tun a baya.
Gaskiya.
Da yanzu Ku ba ku isa ku neme ni ma haka a banza ku same ni.
tafiyan ma bata kai ba, da ta rushe. Wannan gaskiya ne. Tabbas, wannan gaskiya ne.
Sannan ƙarkon kifi za a yi daga ruwa zuwa wuta.
Na yarda da maganar ka.
To, saboda haka wayannan abubuwa su ne suke kawo saɓani.
To, menene shawaran ya sayyadi ga ƙungiyar shu'ara baki da kuma da duk wani wanda yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Shawara ta ta farko, shawarar da zan bayar ba su da yawa. Amma shawarar farko, a jihar karatu.
Na yarda da wannan magana.
Shine shawarar farko. Idan an yi karatu, a wajen karatun za a san darajar na gaba. Za a san darajar kaskantar da kai da amfanin shi. Sannan za a san amfanin yi dan Allah.
Wannan gaskiya ne.
Neman ilimi. Sharif Rabiu Usman ya gaya mana, har yayi wafati, abin da ya gaya mana kenan: ku tashi ku yi karatu. Ku nemi ilimi.
Na yarda da zancen ka. Wannan kusan kai ne ina ga mutum na uku, in ce na huɗu, daga cikin sha'iran da muke hira da su, matukan ba ɗan nan ba, duk wani bakon sha'iri da ya zo yana faɗa mana cewa wani wannan magana, Sharif yana magana kan a yi karatu, a nemi ilimi.
Karatu shine shawara ta farko da zan ba sha'irai, a ja nemi ilimi.
Wannan gaskiya ne.
Shawara ta biyu, kada sha'iri ya riƙe wannan harka a matsayin sana'a. Sharif Rabiu Usman Baba ya sha gaya mana, ku riƙe yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin addini.
An yi biyu.
Alhamdulillah. Wani ya gaya muku haka kenan.
Sun faɗa mana haka.
Wannan ya tabbatar To wannan na tabbatar maka cewa Sharif Rabiu Usman Baba waliyin Allah ne.
Na ce wani kamar mutum ɗaya kenan.
Ban san su suka gaya maka ba.
Gaskiya ne.
Kuma su ba su san ni zan zo in faɗa haka ba.
Wannan gaskiya
Amma sai zama abu ɗaya ake faɗi. Shin mutumin nan in ba gaskiya yake ba za mu zo mu faɗa?
A.
Saboda haka a yi sana'a. Ya sha gaya mana a yi sana'a. Sha'irai, ku riƙe sana'a, kar ku riƙe harkan yabon Annabi a matsayin sana'a, ku riƙe shi a matsayin addini. Shi ma ɗan kasuwa ne.
Eh mana.
Babban ɗan kasuwa Sharif Rabiu.
Alhamdulillah.
To ni kaina wannan harka ta yabon Annabi ba ita bace sana'a ta. Wannan addini na ɗauka. Ina na gaya maka tun ina ƙarami na ɗauko gado wani.
Gaskiya ne wannan.
Ina da sana'a da nake, akwai wani aikin frame da nake yi, kamar misali frame ɗin can naku, amma na glass nake amfani da shi. Ina da kayan aiki na, ina da cutting machine, ina da filing machine, duk abin da ka sani dai na aiki na wuta ina da su.
Na'am. To alhamdulillah.
Ni dai ba kafinta ba ne, amma ya ɗan jibanci. Sai dai kuma ni aiki na electrical aiki ne.
Wannan ai abin naka ya shiga, an shigar da shi zamani.
Saboda nakan saka hoton Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko wani wali, ko kuma hoton in ma aure za a yi ko naɗin sarauta ko wani abu na gift haka. To akan kawo mini, duk girman shi zan yi, amma da glass, ba irin wancan ba. Zan yi sa hoton, kuma hoto na ba wai ina sa wani ɗora glass, a'a, hoton akan glass ɗin yake.
Eh mana.
Akan glass ɗin yake. In ya riga glass ɗin ya fashe, to shikenan yayi condemn kenan. Kuma ina yin shi ne ya zama rechargeable. Fitila ne a ɗaki, akan kunna shi ya haska ɗaki, ko kuma ya zama yana da wannan transparent light ɗin mai ɗan jujjuyawa. Za a yi cajin shi ko da wuta ko ba wuta za ka iya kunnawa. Wannan sana'a ta ce ina yi.
A lalle ana da abin yi mai kyau, alhamdulillah.
Wannan shi.
Ya sayyidi.
Don haka sha'iri ya riƙe sana'a.
Ga ka a dandalin sha'irin jihar Nasarawa. Ko in ce ga ka a garin Kefin Magaji Ɗanya Musa.
Na'am.
Da sayyidi ya zo garin Keffi, shin wani ya kaga ga soyayyen Annabi a garin Keffi, ko in ce wani shaida ne ya sayyidi zai yi ma mutanen Keffi akan lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya duk inda soyayya take, Keffi sun kai masoya.
Alhamdulillah.
Tsakanina da Allah.
To fa muna godiya mutanen Keffi.
Ba wai ina faɗa saboda ina cikin Keffi ba ne.
Ku ƙara gode ma Allah. Wannan
Ba ina faɗa saboda ina garin ku ba ne fa. A da tsakanina da Allah nake faɗa. Mutanen Keffi sun kai masoya.
Alhamdulillah.
Saboda ku ɗin nan da nake hira da ku yanzu, ku za ku zama shaida. Don me? Ba ku gayyace ni ba. Wanda a ka'ida in za ku nemi ni in hira da ku, ya kamata ku biya ni ne.
Gaskiya ne.
Ko ba ku biya ni ba, kun yi min kuɗin mota daga inda zan zo zuwa nan.
Na yadda.
Idan ma ba ku mun ba, in kuka same ni a haka yadda kuka samu haka tsuntsu daga sama gasashe. To ya kamata a ce akwai wani abu mai tsoka. To amma saboda hidima ce ta manzan Allah sai kuka ga kai wannan garabasan ya wuce mu, ba zai yiwu ba.
sallallahu alaihi wasallam,
Soyayyar Annabi ta kawo haka.
Wannan na yarda da haka.
A wurin taro da aka yi jiya, Khalifa Mai Wada, Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin ya hayya.
Ni da Khalifa Mai Wada muna waya tun ba mu san juna ido ba. Shekarun suna da yawa. Kuma bai san zan zo garin ba. Amma a jiya din ya yi wani abu na ƙoƙari wanda ba sai na ce ga abin da ya yi ba. Amma kuɗi ne ya tura mana a account, ba ni kaɗai ba.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Kawai saboda farin cikin ya ga mun zo mun yi wannan taro. Ya ce mu ba da account number, ya tura mana wasu kuɗaɗe masu tsoka.
Alhamdulillah.
Ashe kaga soyayya ta kawo haka.
Wannan gaskiya ne.
Idan babu soyayya, ba wanda zai cire zunzurutun kuɗi ba a san yadda aka yi wahala ya samo su ba, ya ɗauka ya baka.
aka samu
Son Annabi zai kawo wannan.
Wannan na yarda da
Ba kamar aikin fari ba, ballantana na baki, ba zubin adashi kai ka kwashe ba. Gaskiya mutanen Keffi masoya ne.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Gaskiya masoya ne. Allah ya ƙara muku soyayyar Annabi.
Amin ya hayya ya. Muna godiya. Masu kallon mu duka duka a nan mu kawo ƙarshen wannan shiri. Sai kuma wani sati mai zuwa inda za mu kawo muku wani sha'ir na daban ko wata sha'ira. Godiya ta musamman ga babban bako da ya tattaki tun daga garin Minna ya zo jihar Nasarawa, a jihar Nasarawa kuma a cikin Kefin Magaji Ɗanya Musa. Muna godiya sai da aka samu kasancewa da mu.
Allah ya saka.
Da fatan wata rana ya sai da zai sake dawowa.
In kun nemo ni.
Insha Allah.
Na gode sosai, Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya hayya ya Amin ya hayya ya Na gode.
Masha Allah.
Kada ku manta, za ku samu wannan aikin ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Keffi TV. Haka kuma za ku yi bibiyar mu a social handles ɗinmu irin su Facebook, TikTok, Instagram da kuma Twitter wanda ake kira X a yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.